Danna like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Wannan sha'anin mai, wai tun muna ƙanana muke jin labari ana ce a ƙasar mu akwai mai, kuma daidai ne. Kaga ƙasashen arewa na ƙasashen Larabawa makwabtanmu, kaga ƙasan gabas da kudu, kamar Najeriya, kaga gabas kamar Chadi, duka suna da mai. Sai mu Nijar ba mu da mai, ko muna jin labari muna da mai tun shekara muna ƙanana. To ai lokaci ya yi mu ma mu yi ƙoƙari mu duba man namu a fidda shi. To amma wannan babban magana ne. Dole shugaban ƙasa ya tashi ya tsaya ya ɗaure wandonsa, ya je ya yi magana da waɗannan da suke da lisans ɗin nema da fitarwa, ya yi magana da su, su tashi su tsaya su fidda masa mai, ko kuma wato in ba sa fitarwa a sake hannu a je a samu wani wanda zai fidda muku. Amma ba a iya al'ummanmu, alhamdulillahi, Allah ya ba mu jama'a wanda ya kamata yanzu a nemi arziki wanda zai tafi da su. To shi ne wato ƙoƙarin da an ka yi, man namu shi ma ya fita.
Waɗanne irin matsaloli za a iya cewa ka fuskanta kafin a ce an fara wannan aiki gadan-gadan?
A to, wannan a shi neman mai ka sani dai wato ba ƙaramin aiki ba ne, ko kuwa ce babba, sai ka shirya. Da wasa mai bata fita. Mafi yawa sun gadi man sun iske ta, ko ba haka ba? Mu kuma yanzu ne za mu yi kokuwan samun ta. Ka san dai wato za mu haɗu da abubuwa masu yawa. To Allahu akbar, mun haɗu da abubuwa masu yawa, amma Allah ya fidda mu, yau muna magana tare da ku.
Ranka daɗe, kana ɗaya daga cikin na hannun daman tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato General Hussaini Kunti. Abokin karatu ne ko kuwa an yi aikin soja tare, ko kuma ta ina dai aka samu wannan kusanci?
To shi Allah ya ji rai, Allah ya sa an fuce. Allahu akbar, tun muna yara ƙananan soja, General Kunce wanmu ne, masoyinmu, iya son mu ne tun muna yara, kuma iya gwada mana hanyar ƙwarai, kuma iya kula da mu kamar wato akan sha'anin aikinmu, mu tsaya mu yi shi da gaskiya ba wasa. Muna nan tare da shi har kullum, har Allah ya kai mu matsayi ɗauka ƙasa gaba ɗaya. Muna tare da shi, kuma inda ya kai mu duka muna aikin da ya kamata mu yi don mu taimaki juna, don mu taimaki mulkinsa, kuma abunmu ya tafi daidai, abunmu iya tafiya daidai. Allah wata rana sai ya ɗauke shi. To mu da shi mun rabu lafiya, kuma ya bar mana ƙasa, mu kuma ya kamata mu kula da ƙasan nan ba wasa. Shi ne mun ka yi, kuma mun ka bi sawun abubuwan da ya koya mana, ya gwada mana, mun ka yi amfani da su, kuma su ne gaskiya. To shi ne dai ƙoƙarin da mun ka yi tare da su.